Haithuma ga yanzil ga yanum. Yanzil fi'lu shartin, yanum jawabu shartin, shine fi'li mudari'i na biyu. Annamu wannan ci gaban wani abu, duk inda ruwa yake kwaranya za ka samu akwai ci gaban tsirrai da aka yi. Kaifama shine ismu shart ɗin. To tajlis wannan fi'ilin shi ne, ajlis kuma jawabu shart ɗin shi ne. Kenan tajlis fi'ili na mudari'i, ya kace fi'ilu shart na kaifama. Ainama shi ma yana daga cikin asma'u shart na takwas kenan. Ainama takunu fi'ili ne mudari'i wanda shi ma ya yi gini akan sukuni ne, wanda ya gabata kamar yadda ya gabata na tagudu. Kenan hazafin wannan nuni da aka yi shine alamar ɗaurin nashi. Ya'ti shine jawabu shart ɗin. Kenan wannan takunu fi'lu shart ne. Ya'ti kamar yadda ya gabata shi ma an yi hazafin ya'un ne, ya'ti ne sai aka yi hazafin ya inda ya kamata ɗauri ya bayyana, sai ya zama sukun ɗin akan harafin da aka goge yake bayyana. Alamar goge wannan harafin shine alamar ɗaurin fi'ili mudari'i wanda yake shine jawabu shart. Ayyu ita ma tana daga cikin asma'u shart. Ayyu shay'in yu'zi. To wannan yu'zi ɗin fi'ili ne mudari'i shi ma wanda an yi hazafi, yu'zi ne. To ya aka goge harf na ya, sai aka kawo damir don cika jumla. To wannan harafin da aka goge shine alamar ɗauri na fi'ili mudari'i na farko wanda shine fi'ilu shart na ayyu. To wannan goge harafin da aka yi na yu'zi shine alamar ɗaurin fi'ili mudari'i na farko, saboda an kawo kafa wannan na damir, shi yasa a goge wancan harafin. Tahzar shine jawabu shart ɗin na yu'zi. Aiwa, jawabu shart na wanda dalilin idza wannan to tahdhar. Faman, faman yani fa wannan harfu ataf ne. Kenan abin da yake ismu shart anan shine man. Man yana daga ciki. To ya'mal shine fi'lu shart. Yara shine jawabu shart kenan, fi'ili mudari'i wanda shine jawabu shart na ya'mal kenan. To ina alama ɗauri a yara? Tunda ha'un wancan damma yake ɗauka, ai wannan ha'u ba gurin shi bane, nan ma an yi hazafi. Ai yara ne, yara akwai alif al-maqsur wanda aka goge aka zo da damir. To wannan alif al-maqsur, wannan alama goge ta shi ita ce a alamar ɗaurin mudari'i na yara wannan, saboda a kawo damiri ne na wanda zai ga wannan khairin da ya aikata, sai aka zo da damiri, sai aka yi hazafin harafi, shine alama ɗauri na fi'ili mudari'i wanda yake shine jawabu shart na ya'mal. Mata ai ko ba yaushe. Mata yana daga cikin asma'u shart. Mata ada'i, ada'i fi'ili ne mudari'i, ai ada'u ne in ya zama bai da komi. Ada'u kaza ala kaza. Ada'u shine ya zama da akwai iltiqa'i sakinaini, sai ya zama ya harraka da kasra a ƙasa, ya zama ada'i. Ada'i kenan shine fi'ili mudari'i wanda shine fi'lu shart. Ta'rifu wannan shine jawabu shart, fi'ili mudari'i wanda yake jawabu shart. Alamar ɗaurin shi shine ta'rifuna ni nuni ce ta wiqaya. Ta'rifuna ni nuni ce ta wiqaya, ai ta'rifu ne kenan an yi ɗauri kamar yadda ya gabata a baya. Nan kuma nuni ce ta wiqaya, ba ka ce ba ta'rifuna marfu'i ne da kaza da kaza, a nuni ce ta wiqaya. A taƙaice ada da ta'rifu fi'lu shart ne da jawabu shart. Wannan shine ƙarshen darasin. Ina gani abin da yake da matuƙar muhimmanci shine harufan ya zama mutum ya harrace su ko ta wace siga ce, ba dole sai a irin yadda muka jeranta ba. Misali ka iya cewa idh ma, mahma, aina, mata, ayyana, haisu, ayyu, ayyuma da sauran yanayin da kake ga zaka iya harracewa. Kuma sai ka gane da cewa duk inda ɗaya ya zo shi yana ɗaure fi'ili mudari'i ne guda biyu. Kuma in ya ɗaure su, fi'ilin farko ana ce mishi fi'ilu shartin. In ka zo irabi, in ba haka kace ba, to wanda ya saka, yani wanda ya kawo maka irabi, zai ga ba haka ake cewa ba, kuma baka ci ba, baka gane ba. Fi'ili na biyu kuma sai a ce mishi jawabu shart, jawabu shart. To haka nan ne suke kasancewa.
Anan nake cewa assalamu alaikum.